Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsa da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, akwai wani bidiyo da muka taɓa yi a baya game da amfanin tafarnuwa idan an haɗa ta da man zaitun wajen ƙara tsawon azzakari da kuma ƙara nisan zango. To da yawa mutane sukan tambayi ya za a yi, to shi ne na ga yau ya kamata a ɗan nuna hanyar da ya kamata mutum ya yi kuma ya yi a hankali. Wanda idan ya yi wannan insha Allahu cikin sati 2 ko ƙasa da haka ko kuma sama da haka, ya danganta da yanda gaban mutum ya ƙanƙance ko yake. Abin dai da ake so kafin ka fara, ka samu tif ka auna ka ga girman yanayin gun, sannan bayan sati 2 ka gama kuma ka ga wacce natija aka samu. Kuma ko da ba ka ga ƙarin tsawo ba a zahiri, yayin da kake kusantar iyalinka ita kanta za ta ji ƙarin, domin za ta ji inda da yake zuwa yanzu ya zarce haka. Ya ake buƙata? Abin da ake buƙata, za ka samu man zaitun kamar haka, sai kuma ka samu tafarnuwarka daidai gwargwado da yawa, sai ka ɓare ta haka. To bayan an ɓare ta haka, sai ka buɗe man zaitun ɗinka daidai gwargwado, mai yawa ko kaɗan, sai ka dinga saka wannan tafarnuwa a ciki. Duk idan ka gama saka ta sai ka rufe. To bayan ka rufe ta sai ka ajiye ta sai washegari, ma'ana sai ya kwana a ciki. To lokacin da ya kwana, idan ka zo ka buɗe za ka ji wannan man zaitun yana warin tafarnuwa, ma'ana ya zama kamar man tafarnuwa. Man zaitun ne amma ya tsumu da man tafarnuwa. To washegari sai ka ɗauko wannan man zaitun ɗin naka sai ka buɗe shi, idan ka shinshina shi za ka ji yana warin tafarnuwa. To sai ka samu gabanka kamar haka, za mu yi kwatance da wannan, sai ka zuba haka. In ka zuba sai ka dinga haka, za ka haɗa hannunka biyu haka ka dinga yi, kana sama kana ƙasa, kana matse shi kana ja kamar kana tatsewa da ƙarfi ba a hankali ba, kana yi kana ja kana matsewa. Idan man ya ƙare sai ka ƙara zubawa haka, kana yi kana juyawa kana matsewa kana ja sama da ƙarfi haka, amma ƙarfin ba sosai ba, kana yi kana yi kana yi haka, kana ta shafawa haka, kana yi kana yi kana shafawa haka, kana yi. Daga lokacin da mutum ya ji, saboda ja ake yi ana abun nan, in mutum ya ji zai kawo, ma'ana maniyyi zai fito masa, sai ya dakata, domin ba ya halatta mutum ya yi wasa da gabansa har maniyyi ya fita. In ka dakata can jimawa sai ka ƙara zuba wannan mai, ka ƙara zubawa a kai, kana ƙara jansa, kana sama kana ƙasa, kana sama kana ƙasa, a haka dai za ka yi ta yi.
Za ka yi ta yi, za ka yi ta haka, za ka yi ta haka, ka yi haka, ba ruwanka da nan kan, iya daga nan wajen kan kaciya zuwa nan haka, nan za ka dinga ja kana sama, kada ka taɓa abin da ya shafi can kan, kana ja da ƙarfi kana sama. To wannan zai taimaka ƙofofin jijiya za su buɗe na jini, sannan nisan zango zai ƙaru. Baya ga wannan, sanyi da yake maran mutum ma zai fita. Mutum da idan yana yawan fita fitsari, to zai ga ya rage ko ma ya daina, saboda sanyi da yake tattare a mararsa. Wannan tafarnuwa ta yi masa wannan maganin. In da wata cutar ma a jikin gabansa, to zai fita da ikon Allah, kuma gabansa zai dawo ya ƙara karsashi, zai samu damar biyan buƙatar iyalinsa yanda ya kamata, babu kasala, ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai mutum abin da zai ta yi kenan. To za ka yi ta haka, bayan ka gama, kafin ka kwanta sai ka je ka wanke gabanka sai ka kwanta. Idan ka kwanta, to bayan sati 2 sai ka gwada. Ko kafin sati 2 ma kana mu'amala da iyalinka, ita kanta za ta ji canji ko ba ta san me kake ba. Za ka ga yanayinta ya canza, kuma za ta wata ma ta dinga ma tambayoyi, wai me ya faru da shi ne, ya aka yi ne? Kuma ita da kanta za ta gane cewar ya ƙara tsawo. Da fatan za a gwada a jarraba. Sannan wani sa'in akwai wanda magani dandanan yake karɓarsa, ko wanda kuma sai ya daɗe yana yi. Daman shi magani na gargajiya ko irin waɗannan magunguna na Islamic sai ka daɗe kana yi, ba kamar na Bature ba ne. Ko na Bature ma, akwai na Bature da za su ma ake yi, su ma irin wannan yanayin in kana shafa su za ka dinga yi kana ja, kana ja haka. To su ma ba kana yi za su yi ba, sai wasu sai sun ɗau wata, wasu sati 2, wasu sati 1, domin jijiyoyi ne da ƙofofi su ne ake ƙara kumbura su, ake ƙara musu girma, wanda wannan shi ne zai biya buƙatar da ake. Da fatan za a jarraba. Faɗakarwa, yin amfani da wannan yanda aka nuna shi ne zai taimaka wajen abin da ake buƙata. Kada ka ce shafawa kawai za ka yi, dole sai kana wannan jan kamar yadda aka faɗa. Domin akwai wasu da suka da wani da ya wani ƙorafi a baya cewar ya yi, ƙarshe ma wai gaban nasa ƙanƙancewa ya yi. To gaskiya in dai wannan haɗin ne, ni na gwada, kuma akwai waɗanda tun kafin ma mu yi wannan sun gwada kuma sun ga biyan buƙata. Don haka ba abin da muke sawa sai mun jarraba. Ko dai ya samu man zaitun ɗin da ba mai kyau ba ne, ko wani man ne na daban, ko kuma dai bai yi yanda ake so ba, ko kuma daman yana da wata matsala, ko irin mutanen nan ne da daman gabansu baya motsi. To in dai har mutum ya yi wannan, insha Allah zai samu biyan buƙata. In kuma har mutum ya yi ya ga bai samu natija ba, to yana da wata matsalar ta daban, sai ya tuntuɓi likita domin ya ba shi shawarwari game da abin da ya kamata ya yi. Wannan dai maganin mujarrabi ne, mutane da yawa sun gwada sun ji daɗi. Fatan Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, Sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.